An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Tottenham za ta buƙaci a biya ta euro miliyan 100 akan siyar da ɗan wasa Harry Kane daga ƙungiyar da ba ta buga gasar Premier League, tare kuma da neman a biya ta euro miliyan 150 daga ƙungiyoyin da ke fafatawa a cikin gasar Premier League, in ji Lasar. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United ta shirya yin tayin fan miliyan 130 don siyan ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Napoli Victor Osimhen a wannan bazarar, in ji Corriere dello Sport. Haka zalika an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea ta mayar da hankalinta kan neman ɗan wasan gaban ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus Dusan Vlahovic a matsayin babban wanda take zawarci a wannan bazarar, kamar yadda jaridar ESPN ta bayyana. A wani labarin kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich na son biyan fam miliyan 95 domin siyan ɗan wasan tsakiyar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta West Ham United Declan Rice, in ji jaridar Mirror. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Liverpool na son ɗauko ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Nice, Khephren Thuram. An bayyana cewa tattaunawar ta fara akan ƙoƙarin ɗaukar ɗan wasan, amma cinikin na iya zama da wahala saboda ƙungiyar ta Faransa ba ta son siyar da ɗan wasan nata, kamar yadda jaridar L'Equipe ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus ce kan gaba wajen neman ɗaukar ɗan wasan ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea, Christian Pulisic, kamar yadda jaridar ESPN FC ta bayyana. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ta bayyana sunan ɗan wasa Martin Odegaard a matsayin wanda za ta nema. Sai dai koyaya an bayyana cewa kyaftin ɗin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ɗin ya kasance muhimmin ɓangare ne na aikin shirye-shiryen kocin ƙungiyar Mikel Arteta a nan gaba, kuma an bayyana cewa duk wani tayinsa da za a yi wa ƙungiyar ba za ta amince ta siyar da shi ba, in ji jaridar Daily Mail Sport. A nan kuma an bayyana cewa Mauricio Pochettino ya yanke shawara akan makomar ɗan wasa Denis Zakaria. An bayyana cewa ɗan wasan tsakiyar ɗan ƙasar Switzerland zai bar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea a watan Yuni saboda baya cikin shirin aikin kocin a nan gaba. An bayyana cewa Chelsea ba za ta haifar da batun siyan ɗan wasan ba, kuma Zakariya zai koma ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Juventus, sannan kuma zai tantance zaɓinsa na gaba, in ji Fabrizio Romano. Rahotanni da dama sun bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ta yaba da ɗan wasa Ivan Fresneda tun a watan Janairu, amma ƙungiyar ta bayyana cewa bata aike da wani tayinsa a hukumance ba ga ƙungiyarsa duk da rahotannin da ke alakanta ƙungiyar da son ɗaukar ɗan wasan. An bayyana cewa kawo yanzu babu wata takamaimiyar tattaunawa a wannan matakin. Zawarcin neman ɗan wasan zai kasance a buɗe tare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Borussia Dortmund tana daga cikin ƙungiyoyin da ke sha'awar ɗaukar ɗan wasan. A nan kuma wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan ta ƙulla yarjejeniyar ɗaukar ɗan wasa Ruben Loftus-Cheek kan kwantiragin dogon lokaci bayan fara tuntuɓar juna kai tsaye, kuma kamar yadda aka bayyana a makonni 2n da suka gabata. Ana ci gaba da tattaunawa tsakanin hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta AC Milan da kuma hukumar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea don cimma cikakkiyar yarjejeniya akan farashin ɗan wasan. Dukkan ɓangarorin biyu suna da fatan kammala yarjejeniya akan kyakkyawan fata. An bayyana cewa ɗan wasa Benjamin Pavard ba zai ƙulla sabuwar yarjejeniya da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern Munich ba, kamar yadda jaridar Bild ta rawaito. An bayyana cewa Pavard yana son gwada sabon babin aikinsa a wani wuri. Kwantiraginsa zai ƙare da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Bayern a shekarar 2024. An bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Barcelona na da fifiko a kansa, amma Inter Milan ta nemi ɗaukar Pavard tun a watan Janairu. Kawo yanzu dai zawarcin ɗan wasan zai kasance 100% a buɗe ga dukkan ƙungiyoyin da ke sha'awar ɗaukarsa. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Brighton, Roberto De Zerbi, ya shaida wa ɗan wasa Moises Caicedo a watan Janairu cewa da ya ci gaba da zama a ƙungiyar har zuwa ƙarshen kakar wasa ta bana. Kuma duk da ɗimbin tayin da ya samu, ya bayyana cewa ɗan wasan ya zauna a ƙungiyar, kuma zai yayi masa alƙawarin cewa zai siyar da shi a lokacin bazara idan har aka samu kyakkyawan tayinsa. Za a mutunta yarjejeniyar, kamar yadda aka bayyana cewa kawo yanzu ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea tana sha'awar ɗaukar ɗan wasa Caicedo, amma tseren neman sa yanzu ya kai ga ƙungiyoyi uku. Wani labari ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa ta gabatar da buƙatar buɗewar tattaunawa ga Marco Asensio a makon da ya gabata.
Yayin da ake sa ran za a ci gaba da tattaunawa a kwanaki masu zuwa, in ji Fabrizio Romano. Har yanzu ba a yanke hukunci na ƙarshe ba akan makomar ɗan wasan, kuma har kawo yanzu ana jiran makomar ɗan wasan, yayin da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta PSG ita ma ta tuntuɓa Asensio. Haka zalika tare da waɗansu ƙungiyoyin Italiya su ma sun nuna sha'awar ɗaukar ɗan wasan, wanda aka bayyana cewa bai amince da sabunta kwantiraginsa da ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Real Madrid ba. Haka zalika ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Aston Villa kawo yanzu an bayyana cewa tana matsawa domin samun amsa da wuri daga wakilan ɗan wasa Asensio. A nan kuma kocin ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Manchester United Erik ten Hag yana da ƙwarin gwiwa cewa zai iya shawo kan ɗan wasan tsakiya na ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Chelsea Mason Mount da ya koma ƙungiyar ta Red Devils a lokacin bazara, kamar yadda jaridar Telegraph ta bayyana hakan. Wani rahoto ya bayyana cewa ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta Arsenal ba ta da niyyar barin ɗan wasan tsakiyarta Emile Smith Rowe ya bar ƙungiyar a lokacin bazaran nan, kamar yadda jaridar The Athletic ta bayyana. A nan kuma an bayyana cewa ƙungiyoyin Arsenal, Newcastle United da Tottenham na daga cikin ƙungiyoyin da ke zawarcin ɗan wasan tsakiya na Leicester City, James Maddison, bayan da ƙungiyar ta Leicester ta faɗi daga gasar Premier League zuwa relegation, kamar yadda jaridar Mirror ta rawaito. Masu sauraro, a kowace rana za ku iya samun irin waɗannan labaran na kasuwar musayan 'yan wasa da kuma hada-hada da ake yi da kuma zubar da hawaye da 'yan wasa ke yi na ganin sun bar ƙungiyoyin da suka jima a cikinsu a tashar mu ta kan YouTube, Fagen Wasanni TV. A kowace rana za ku samu labarai masu gamsarwa da tsantsar gaskiya a cikinsu. Ɗan samari, in faɗa maka wata magana ko za ka yarda? Shin ka san da cewa yawan data a wayarka ya fi murmushin 'yan mata daɗi kuwa? Idan baka aminta da wannan batu ba, to maza garzaya Play Store na kan wayarka domin ka sauke application ɗin CT Data, domin ka gwada sayan data mai rahusa, ka ji irin farin cikin da ke samuwa idan kana da wadatacciyar data a wayarka. Kamfanin sayar da data mai rahusa da ƙarfin network na CT Data yana muku albishirin cewa ya zabge farashin kuɗin datocinsa. Yanzu za ku iya siyan datar MTN akan ₦220 kacal, Itel, Glo har ma da 9 Mobile. Amma hakan ba zai yiwu ba sai kun yi downloading ɗin application ɗin CT Data kuma kun shiga kun yi rijista domin samun damar sayan data ko katin kira, kai har ma da biyan kuɗin wutar lantarki, tashoshinku na DSTV ko TV, tare da iya biyan kuɗin jarabobin NECO, WAEC, NABTEB a cikin wannan application na CT Data. Idan ka ji wayarka tana ɗaukar zafi, to ba da data CT Data kake amfani ba. Idan ka ji wayarka ta riƙe maka network, wannan ba data CT Data ba ce. Idan kuwa ka ji wayarka tana shiga tana fita daga dandalin TikTok, Instagram, Facebook, Twitter da sauran kafafen sada zumunta, to ka tabbata wannan data CT Data ce. Domin neman ƙarin bayani akan siyan datar mu, za ku iya tuntuɓar ma'aikatan mu a lambobin waya kamar haka: 07045290049 ko kuma a 08080465149. Ko da ba ka da ko sisi a aljihunka, idan kana da data CT Data, farin ciki ya mamaye ka. Muna yi muku fatan alkhairi tare da samun farin ciki da datar mu.